Sirri tana kira ga munan cikin shirin nan, ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira ga munan cikin shirin nan, ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata, ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.
Masu kallon Afirka TV 3 a ko'ina a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin Ku Bani Shawara. Shirin da kamar yadda kuka saba yakan tattauna abubuwan da suka shafi zamantakewa ne. Sai dai shirin namu na wannan mako shiri ne na musamman, duba da cewa a wannan wata da muka shigo na 11 na miladiya, a satinsa na farko ake yin satin taya masu fama da cutar kansa ko kuma ciwon daji da harshen Hausa juyayi da kuma jimami da alhini akan halin da suka tsinci kansu a cikin rayuwa ko kuma irin ibtila'in da Allah ya yi musu. Wanda hakan ya sa shirin Ku Bani Shawara na wannan mako zai mai da hankali wajen tattauna wannan cuta tun daga menene hakikaninta, sannan kuma mu ji wace kansa ce tafi addabar 'ya'ya maza, wace kansa ce tafi addabar 'ya'ya mata, matakan kariya akan kansa. Wannan yasa za mu samu ku sharaɗi masu kallo, duk tambayar da za a yi yau a cikin wannan shiri na Ku Bani Shawara na yau ya zamanto neman shawara ne akan yadda za a rabu da cutar kansa, yadda za a yi maganin cutar kansa, yadda za a kare kai daga cutar kansa, wace iri ce ake ji, sannan ya za a kare kai kada a fada ga matakin da ya fi wannan muni. Kusan wannan shine sharaɗinmu na waya na yau. Duk wanda ya bugo waya zamanto akan wannan. Idan tsokacinka ba akan wannan ba ne, to mun gode ƙwarai da gaske, sai a mana fatan alheri a shafukan mu na sada zumunta da ake gani, ko kuma a mana fatan alheri a baka. Shirin naku ne ya gayyato muku shahararren mai ba da magunguna na gargajiya da kuma addinin musulunci, Dr. Salihan Nur. Ba bako ba ne a wajen ku kuma ba bako ba ne a cikin wannan shiri. Ina ganin la'alla wannan ita ce shigowa ta uku ta dakta cikin wannan shiri na Ko Bani Shawara, ko muna fatan ba wannan ba ne shigowar dakta na ƙarshe. Za ku ci gaba ganin dakta a wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryenmu na kai tsaye da kuma shirye-shirye na ɗauka da ake naɗa a sa daga baya. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To dakta, kamar yadda na faɗa a gabatarwa ko a matashiyar shirin namu ya zo daidai ne lokacin da ake yin satin watan ciwon kansa, wanda kusan in ce da yawa ko Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma ita ma'aikatar lafiya ta duniya sukan ware irin waɗannan ne domin a ƙasashen da zan ce suka fi mu ƙarfin tattalin arziki, wani lokaci akan samu wasu sadaukar da wani juzi'i na dukiyarsu domin taimakawa wa'annan, ko kuma ɓangaren ku na masana magunguna wanda Allah ya ba su baiwa ta magunguna gabatar da wani taimako ko da na shekara-shekara ne. Shine mutum zai ɗau wata 11 yana bincike, daga ƙarshe sai ya fito mutane da wani sakamako cewa idan ciwon kansa kala kaza ne, to da izinin Allah mun samo maganin shi, abu kaza da abu kaza ake yi. To amma kafin mu yi nisa dakta, wannan cuta tana cikin cutukan da za ka yi ta jin cece kuce a kanta, wani lokaci har da ma masu musata. To amma menene hakikanin wannan ciwo kafin mu zo mu ɗunguma cikin abin da ya kamata a ce mai kallo ya ji?
A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, ina yi wa ɗaukacin al'umma 'yan uwa masu jinmu, kallonmu da sauraronmu sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam.
Ya yi daidai da irin wannan lokaci wanda lokaci ne na alhini da jajantawa da tausayawa ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarraba da wannan mummunan ciwo wanda ya rikita al'ummar duniya. Shine ciwon kansa ko sabara ko ciwon daji, wanda Laraba sai kiransa iltihabus sartan. Wannan ciwo dalilin da ya sa ya zama abin rikitarwa ga al'umma saboda kusan abu ne ɓoyayye.
Abu ne ɓoyayye wanda sai ya ci ƙarfin gangar jiki yake iya bayyana. Dalilin da yasa na ce nema yake ya rikitar da ko ya wato ɓatar da basirar al'umma masu bincike da son su gano shi, shine wato halitta ce ƙanƙanuwa wacce hannu bai fiye shafa ta ba, kuma ido bai fiye ganinta ba, sai da ta wasiɗar madubin likita, wato almijahariya, ina nufin microscope. Shi wannan microscope ɗin shi yake girmama kowace iriyar ƙanƙanuwar halitta da ke cikin jikin ɗan adam, sashin dabbobi ko tsirrai, a bincike a ga abin physically. To Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddara ginuwar gangar jikin ɗan adam, sai ya farar da shi da abin da ake kira wato tubalin halitta.
Na'am.
In aka ce tubalin halitta, ina nufin khaliya, wato cells kenan. In aka ce cell, wato shine tubalin halitta. Duk abin da ka gani a duniya, kowane iri ne, to ya fara daga cell. Ko meye shi, asalinsa cell.
Na'am.
In aka ce cell, ɗan ƙanƙanin wani abu da yake ɗauke da waɗansu halitta a cikinsa masu amfani. Misali, a ce in ka ɗauko kamar ƙwayar gero, sai ka kasa ta kamar kashi 1000.
Na'am.
To wannan ɗaya daga cikin kashi 1000 na ƙwayar gero guda ɗaya, to ta ma fi ƙarfin girman cell.
Lalle ƙanƙani ne sosai.
Kaga ƙanƙani ne.
Mm.
To shi kuma wannan halitta akwai kyakkyawa, akwai mummuna. In aka ce kyakkyawa, naturally, shine wacce Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddarar da ita ya samar da tsirrai, ya ƙaddarar da ita ya samar da mutum, ya ƙaddarar da ita ya samar da dabbobi.
Mm. Mm.
Misali, a ce shi ɗan adam, in ka duba za ka ga ya fara daga ruwan nuɗufa.
Mm.
To wannan ruwan nuɗufan meye shi? Sai ka ce ai waɗansu ƙwayoyin halittu ne a cikin ruwan nuɗufan, wanda da za ka ɗauko ruwan shi maniyin ka sa a hannunka ka duba, ba abin da za ka gani sai dai ka ce ruwa.
Mm. Babu abin.
Da za ka sa hannunka ka murza shi, ba abin da za ka gani sai dai ka ce ruwa. To irin wannan yanayin da ba zai iya ƙidayuwa ko ganuwa a wajenka ba, to ta haka ake iya samun gobarar ƙwayoyin halittun da da can masu kyau ne, sai su gurɓata, sai su zama marasa kyau.
Mm.
Shi ake nufi safety cells and bad cells, wato miyagun ƙwayoyin halitta da kyawawan ƙwayoyin halitta.
Mm. Mm. Babu halitta.
Su kuma waɗannan ƙwayoyin halitta wato suna haifuwa ne. Misali, a zo a ce ga ruwa, in ka dubi ruwan nan, to cikinsa zuba yake da cells.
Mm. Mm.
Da za a tsaya a kai matuƙar bincike, sai ka ga waɗansu ƙwayoyin halitta ne suka haɗu suka yi ruwan ma, amma ba za ka gan su ba.
Allahu akbar. Mm.
Da za ka duba shi ruwan ko ka ɗauke shi ka kai shi laboratory, sai ka ga wannan ruwan ina ɗauke da nau'in ƙwayoyin halittu kamar kala kaza a cikinsa.
Mm. Mm. Mm.
Kaga kenan ashe sai an kai gaci za a iya gano me ake kira cell.
Mm. Mm.
An tafi ana maganar abin da ido bai iya ganinsa.
Bai gani. Mm.
Shi wannan cells ɗin da ya zama cell ɗin wato kansa, shi isa malaman kimiyya na gargajiya suke ganin sa ma kamar misalin aka ce daji sai a ce cutar aljanu ce, wanda kuma ba haka ba ne, ba haka ba ne.
Mm. Na'am. Mm. Ba haka ba ne, na'am. Mm.
Kawai gobarar kyawawan halittu ne ƙanana a jikinka wanda munanan halittu ke iya haifar da ita, ko ta abinci ka ci, ko ta ɗaukar numfashi ka ci, ko ta canjin yanayi ka ji, ko kuma ta ɗaukan radiation, shine hucin wani injin ko wani mashin ɗin ya iya cutar da kai.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Okay. Mm.
Hayaƙin nan da kake ganinsa ba hayaƙi ba ne, ƙwayoyin halittu ne.
Mm.
Za ka yadda da ni kamar yadda nake buga misali yanzu, da za ka shiga ɗaki, cikakken ɗaki, Self contained.
Mhm. Dakta. Mm.
In rana ta hasko cikinsa, babu me haske a cikinsa, sai ka ga saitin ranan nan ga waɗansu halittu suna juyawa a cikin wannan ranar, wanda da za ka yi haka ka ɗebo su ka duba hannunka babu su, amma ga shi idanka ya gansu saboda hasken ranan nan.
Sosai. Tabbas. Ƙwarai.
Su ake kira 'ya'yan rana. To kenan ashe wa'annan 'ya'yan ranar in ka shiga cikin ko'ina su za ka shaƙa a cikin hancinka, sannan su za su shiga cikin fatarka su huda, su za su iya shiga ta cikin kunnenka, su za su iya shiga ta cikin hancinka, su za su iya fadawa akan abincinka, su za su iya ruwa idan za ka tara ainihin wato famfo, wannan iskar tana kaɗa shi, ruwan yana ɗiban nasa.
Su faɗa akan abinci. Abinci. Famfo ko
Gaya min yadda za ka iya kaucewa da ɗaukan wata ƙwayar cuta akan haka. Ba za ka iya ba.
Ba zai yi ba.
To mafi yawan ƙwayar cutar ciwon daji tana faruwa ne daga wannan abin da ido bai iya ganinsa, shine bad cells. Kuma abin da za ka ɗauka, ka ɗauki wari ko zarni ko hayaƙi, dukkaninsu ƙwayoyi ne wanda suna iya haifar da ciwon daji. Ko kuma a zo a ce a'a, abin sha ne wanda ya daɗe a mazubi wanda ike na gwangwani, ko mazubi wanda ike a cikin wata takarda, kamar irin su lemukan nan da su kamar irin su kifin gwangwanin nan da makamantansu, da sun yi expiring to za su haifar da waɗansu halittu a ciki. Duk inda aka ce abu ya yi expire, to ka ɗauka fa ya haifar da ƙananan ƙwayoyin halittu masu rai, wanda da za ka ɗauke su su shiga cikin jikinka, za su yi maka ta'annuti ne. Sun haɗu da masu kyau to za su iya ruguza, sun haɗu da masu kyau za su iya ruguza su.
Marasa.
To haka suke iya shiga cikin jikin ɗan adam su dinga ruguza halittun da suka zama ƙirar jikin ɗan adam.
Adam. Na'am.
Kuma abin da za mu daɗa ganewa, ba dogon bayani akan hakan ba, muna so a gane cewa shi dai ciwon daji ɓataccen ciwo ne, amma ana ɗaukansa ne ta dalilai da yawa. Na ce hayaƙi, ranan nan in ta doke ka mummunan duka za ka iya samu, warin nan za ka iya samu, radiation ɗin nan da aka ce za ka iya samu.
Na'am, dakta. Na'am.
To iyaya za ka iya kaucewa a kanta? Allah subhanahu wata'ala ya zama sinadaran kariya a cikin jikinka da ƙwayoyin ka shaƙe su ta hanci ko ka ci ta abinci da sauransu.
Na'am.
To wannan sinadaran kariyar a cikin jikinka su ne za su iya wato ainihin ƙone su, su rasar da su. Da haka za ka ga mutum ya zauna saboda ya samu wato boosting immunity, wato sinadaran kariyarsa suna haɓaka, suna iya bashi kariya wato a cikin jikinsa internally bai sani ba. Don haka za ga mutum ya zauna lafiya. To irin waɗannan miyagun idan suka yi yawa a cikin jini, to sai su dinga ƙona daraja da martaba da inganci na sinadarin jini.
Na'am. Na sinadaran. Na'am.
To taka za a iya samun kansar jini. Taka har ma jinin yake iya ƙonewa, wanda a wannan gabar za mu iya cewa kansar jini tana shafar ɗa namiji, tana shafar ya mace, sannan tana shafar manya dattijai, tana shafar ƙananan yara.
Ya mace. Na'am, to daman tana shafar yara ƙanana. Na'am, dakta, a cikin abin da muka so daman mu duba a wannan zama namu shine za mu duba kansa da take shafar kowa da kowa, sai kuma kansa da tafi illa ga 'ya'ya maza, sai kuma wacce tafi illa ga 'ya'ya mata. Idan za a duba shirin, masu kallon mu mafi yawa dai na san zai iya zama mata ne, to amma bari mu fara da mazan saboda su ma wani lokaci sukan bugo a cikin filin na Ku Bani Shawara. Sannan kuma dakta, ina ganin idan muka faɗi illa ɗaya biyu daga nan za mu buɗe layi, saboda duba da sharaɗin da na samu muka samu masu kallo a farkon shirin shine duk wanda zai yi tambaya ya zamanto tambayar ta yi alaƙa da maudu'in mu na yau. Idan wani maudu'in ne na daban a tara insha Allah wani lokaci dakta zai sake shigowa. Dakta, a cikin ciwukan kansa wani ciwon kansa ne fi takura ma 'ya'ya maza, sannan ya ake a ɗau mataki a kansa?
In ka ɗauki kamar guda huɗu,
Na'am.
to suna addabar 'ya'ya maza. In ka ce blood cancer, wato kansar jini, ita komai da ruwanka ce.
Na'am. Na'am.
Wannan kansar jinin to tana iya ba wa ɗa namiji matsala.
Na'am.
Sannan sai ka ce kansar ƙwaƙwalwa tana iya ba wa ɗa namiji matsala.
Na'am.
Sannan in ka ce kansar huhu Na iya ba wa ɗa namiji matsala. Sannan ka ce kansar mafitsara na iya ba wa ɗa namiji matsala.
Matsala. Na'am.
Idan ka ɗauko kansar jini gaba ɗaya, kansa da ake kira kansa, to tana bin kamar yadda in an yi ruwa za a ga kwata tana gudu da ruwa lungu da saƙo da yayi a cikinta.
Sosai. Da saƙo ƙwarai.
To haka jini na cikin jikinka gaba ɗaya ike ɗauke da kansa, ko ina ike kewayawa.
Subhanallah. Tana da saurin yaɗuwa.
Tana da saurin yaɗuwa. Yanzu za ka ji ta a ƙwaƙwalwa, in an jima ka ji ta a tafin kafa, yanzu za ka ji ta a cikin cinya, in an jima ka ji ta a cikin ƙirji, yanzu za ka ji ta a cikin ƙirji, in an jima ka ji ta a cikin huhu, a ɓangaren zuciya, huhu, hanta da sauransu. Saboda me? Saboda ai akwai abin da ake kira blood stream, shine bututun zirga-zirgar jini. Da haka da ya shiga cikin jini sai ya zama ɗaya daga cikin sinadaran da jini ike ɗauke da su. Da ya shiga cikin position ɗin da ya gaza samun sinadarai ingantattu, to ta haka za ka ga mutum ya kamu.
Ya yaɗu a cikin jiki.
Yanzu ka ɗauka mutanen da suke shan chemicals, in aka ce bad chemicals, wato sinadarai wanda za su iya bugar da ɗan adam, kamar kayan maye.
Na'am, dakta. Kayan maye.
Wannan kayan mayen za su iya yin attacking ɗin ƙwaƙwalwa da huhu. Ta haka za ka ga ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya, irin maganganun da ta yi a kan masu shan sigari, ba ta ma ɗauko bayanin masu shan sigarin ba, a'a, waɗanda suke zama a wajen masu shan sigarin
A kusa da su. Wanda in an sha hayaƙin su ake zuba ma.
yake dukansu. To ina kuma matan da suke zaune da mazajensu da suke shan sigarin? Shi kuma wata wannan sigarin, ina kuma 'ya'yan da kai ka haifa wanda kana cikinsu kake shan sigarin?
Subhanallah.
Kaga an samu matsala babba. Shi isa idan har ta shiga cikin huhu, to take attacking ɗin shi lungs ɗin, shi huhun, shi arri'a.
Na'am.
In ta yi attacking ɗinsa, dama shi bututu ne wanda ike ɗauke da wato waɗansu jakunkuna. Shi in aka ce bututayen iska, shi ne alveolus.
Okay.
In aka ce alveolus, shine waɗansu harzuna ne da suke kaiwa da komowa a cikin huhu na iska.
Komowa.
A alveolus kai tukwane, tukwane da suke tara iskar, su ake kira alveolus, shine mazaunin iska a cikin huhu.
Na'am. Na'am.
Yawara bronchioles su ne bututayen to masu kai iskar, kuma shi dama kamar ziga-zigi ne a gidan ƙira.
Masu kai iskar. Zuwa cikin tukunyar. Irin na maƙe. Na'am, na'am.
To shi wannan huhun kusan in ce ya mafi kowace gaba aiki a cikin jikin ɗan adam.
Ɗan adam. Inda duk numfashi ɗaya da za a ja a fitar sai ya motsa.
Sai ya motsa. Hatta da shi kansa jini da zuciya take bugawa ba ta iya buga shi sai ya ba ta iska. Ita kuma da ta kaiwa ɓargo wannan jinin, immediately kafin saƙon sai ya kama ƙyanƙyasar da kyakkyawan tubalin halitta, cell ɗin. Shine kaga yanzu zuciya tana iya bugawa sau 85
So a minti
a minti ɗaya, sau 85 ko sama da haka.
wannan za a ce ta matsakaicin mutum mai lafiya.
Kenan yawa kenan ashe ta fi saƙon gudu, tunda shi 60 ne a minti ɗaya.
Eh, ƙwarai. A minti ɗaya.
To idan aka samu wannan chemicals ɗin, musamman na sigari ko radiation ko shaye-shayen tarkacen chemicals da makamantansu, ya shiga cikin huhu, sai ya kama busar da huhu, yana mai da shi baƙi ƙirin.
Subhanallah.
To daga nan za ka ga mutum yana samun season na numfashi, sai ya fara yin wani irin tari. In tafiya ta tafi sai ya dinga yin wani irin kaki.
Nishi na, okay.
Daga nan sai ga mutum ya shiga wani nishi, in ya kaki sai ka dinga ganin jini. Da an bincika sai a ce ya samu kansar huhu, shi ne lung cancer.
Kansa.
Allah ka kiyaye mu.
Aminu, shi a taban sigari wannan sinadari na nicotine shine ke
Na nicotine. To ai shi wannan nicotine din ba abin da ike konewa irin vitamin C and calcium.
A cikin jikin mutum.
Cinye su yake kai tsaye. Kuma shi vitamin C and calcium ɗin nan su ne mafi girma na rayuwar gangar jikin ɗan adam, nishaɗinsa da gazar-gazar ɗinsa da iya tafiyarsa da motsinsa da komai da ka sani. To aka zo aka ce ga abin da zai iya ƙone shi don zaman ka lafiya, malam, ai an shiga bala'i.
Na'am.
Ba ma wato cutar ba, kai tsaye mutuwa ake yi akan cutar kansa.
Gaskiya an shiga bala'i. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai abu na biyu, in aka ce kansar mafitsara, ita kansar mafitsara wato tana illata mazaji. Idan aka samu mummunan ɗumi da zafi ya shiga ƙasan mafitsara, musamman ga masu tsawancin shekaru, ai sun fi fuskantar wannan.
Eh, ƙwarai.
Bakin mafitsara da ake kira bladder opening yana iya tauyaye wannan gurin. Wato in mummunan cell na kansa ya shiga, idan ya samu kyakkyawan cell sai ya dinga shayar da shi gurɓataccen ruwa.
Ruwa.
Su kuma akwai irin leukemia cells, carcinoma cells and malignant cells.
Okay.
Waɗannan su ne bad cells, miyagun cells da suke haifar da kansa a cikin jiki.
Kansar mafitsara. Na'am.
Akwai kuma anemia cells, shi kuma mutum ya zama anemic, to jininsa ne za ka ga yana konewa. To idan wannan ɗayan wannan cells ɗin ya shiga mafitsara ko ya shiga gamman mafitsara, wato bladder and prostate, to sai ya sanya cells ɗin da yake kan tissue. Kowane tissue akwai cells ɗinsa na musamman. Aka ce tissue, ƙaramin tantani ko shimfiɗar yana ta kowace gaba.
Okay. Gaba, na'am.
Kunne yana da cells ɗinsa daban, ido yana da cells ɗinsa daban, hanci yana da cells ɗinsa daban, haka mafitsara ma tana da nata daban.
Na'am.
To shi wannan cells ɗin yana zaune a kan tissue, shi kuma tissue shi yake ƙera organs, gabas. Da zarar an samu ingancin aikin kyakkyawan cell a kowace gaba, sai dinga samar da ingantaccen sinadari ga tissue. Shi kuma tissue kamar wato mai aiki ne, a ce birkila, ba lebura ba, birkila wanda shi ike yin ginin.
Na'am. Da yake gini.
To shi ya dinga ɗiban wannan sinadarin yana ɗorawa a jikin gabar, sai ta zauna, ita zauna lafiya.
Ginin. Ta ƙara girma, ta zauna lafiya da kyau.
To idan aka samu wannan mummunan cells ɗin ya shiga, an yi iya kokawar da za a yi da shi da sinadaran da Allah ya ajiye, ba su yaƙe shi ba, ya zama ya yi galaba da wancan cells ɗin da ike ba da wannan aikin, ya huda shi, ya shayar da shi guban sinadarin ruwa mara kyau.
Ba su yaƙe shi ba.
Don dama akwai karɓa-karɓa tsakanin kowane cell. Cells suna da zumunci a jikinsa. Tantanin jikin cell da ake kira cell membranes, wato gisha'ul khaliya, shi tantanin da ike nannaɗe da cell yana ɗauke da duk wani sinadari da jikinka yake so. Idan wannan cells ɗin ina buƙatar wani sinadari, zai iya talewa ije ya haɗu da wancan cell ɗin ya ɗura masa.
No, don ya ɗebo wannan
To aka samu wannan mummunan ya tale ya manne da kyakkyawa, ya ɗura masa ruwan guba, to in zai shayar da tissue a wannan gurin, sai ya shayar da mummunan ruwa gurɓatacce.
gurɓataccen ruwa.
To da wannan cells ɗin, wannan tissue ɗin ya karɓi wannan sinadari, sai ya fushi, sai zafi ya kama shi, sai ya dinga kumburi mara kyau. Ta haka ake iya samun tsiron ciwon daji.
Okay, na'am.
Sai ya dinga kumbura, ya dinga kumbura, ya dinga kumbura, sai a fara tunanin ɗan yawa ko a'a, ai ƙasan mafitsara yake kamawa.
To zai kama kamar ɗan marainan namiji ne ko kuma ko muke ƙasan fitsari yake kama nan.
Ai babu inda ba mummunan cell ko babu inda kansa ba ta shiga, sai dai inda ta shiga ɗin ta bayyana ta yi tasiri, to a nan ne zaka in ka zo ka yanke nan gurin, to in an jima ba za ka iya ganin ta a nan gurin ka yanke.
Na'am. Na'am.
In ka yanke nan gurin, an jima za ka iya ganin ta a nan gurin. Me ya kamata a yi?
Ok, shi yasa
A bi ta cikin jini, a shayar da mara lafiya ya sha magani, ta ƙone.
shikenan kankat. Ina
Amma dan ta kama nan ko ta kama nan kayanki, ta kama nan kayanki, ta ko ya haƙuri likitoci, magana muke ta gaskiya, saboda abin yanzu an shiga wata iriyar ɗimuwa.
mm, mm, mm,
Yau maganar da nake, idan a gidanka kansar take, sai ka duba wani irin wanda kai kake da experience, kake da good qualification, ka fahimta ko?
mm, mm, mm,
To wani irin aiki za ka yi ka raba gidanka da shi?
mm.
Akwai wani bature da ya rubuta wani littafi, The Cancer.
Da wannan. Mm,
Abin da yake cewa duk danginsa sai da kansa ta cinye, amma da ya tashi haikan shine ya raba danginsa da wannan ciwon kansa, don ana iya gadarta.
mm,
To ta haka ake iya samun prostate ga maza.
mm, mm. Na'am.
Daga bladder cancer sai a samu prostate cancer.
Mm. Process. Mm, na'am.
Wannan prostate cancer babu abin da ɗa namiji zai iya yi na mu'amalar aure, ko ɓangaren sukuni wajen yin fitsari.
Mm, Mm.
Face in aka samu wannan kansar, to sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un.
Abin tausayi, abin jimami, idan aka same ta ba abin da akan iya yi sai a tafi a ce za a yi chemotherapy.
Na'am. Mm. Na'am.
In aka ce chemotherapy shine gashin kyakkyawan cell ko ƙone kyakkyawan cell da mummunan cell.
Mm. Mummunan. Mm.
Wani lokacin ma sai an ƙone kyakkyawan
Mm. To fa kafin
sannan shi mummunan ma ya san abin da ake yi in ya yi tasiri.
to fa.
To kaga shi kuma cell ba za ka taɓa rayuwa ba sai da shi.
Mm. Sai da shi.
Don haka in aka yawwa, don haka in an ce ma an ƙone shi cell ɗin na cikin jikinka, to me za a iya ci naturally wanda immediately zai samar da wannan cell ɗin?
Kafin jikin ya haifar da sabbi. Mm. Zai dawo da shi.
Da an samu karanci, shi sa za ka ga wanda aka yi wa chemo ɗin, za ka ga siffar su ta canja gaba ɗaya, sun zama gashin su ya kakkaɓe, ya zama abun tausayi, musamman mata ko namiji ne, fata ta yi baƙi ƙirin, duk farin mutum.
Mm. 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 Mm.
Saboda dama shi wannan sinadari ƙone kyakkyawa ike kuma ya haɗa da mummunan ya ƙone. In aka samu gazawar su masu aikin ko shi wanda ake aikin ya fara bai ƙarasa ba, sai a yi damaging ɗin safety cells, wato kyakkyawan cells ɗin ba a je an ƙone bad cells ɗin ba.
Mm. Mm. Mai kyan. Mm. Mm.
Kaga kenan an garin neman gira an rasa ido.
An rasa ido. Wai.
Allah ke akwai karatu na ga kana buɗe baki.
Amin. Dakta, na'am, yanayin lokaci nake ta duba mana, ka a ci mun yi son kai. Mu ƙyale na mazan haka mu duba na ɓangaren mata, ko da minti 5 ne alabishi nan gaba sai mu buɗe layin waya, saboda wani lokaci irin bayanin da muka yi mai kallo ya gamsu, to amma shi mafita yanzu yake nema, shine amfanin buɗe layin waya.
To idan ka tashi ka ce mata, wato su kansu guda hudun ne.
Mm. Mm. Mm.
Idan ka ce kansar jini, ka ce kansar ƙwaƙwalwa, zo ka ce kansar mama, kuma ka ce kansar mahaifa.
Mm. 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 Okay, na'am. A biyun ƙarshe an sha bamban.
Wannan a biyun ƙarshe. In ka ce ƙirji na 'ya'ya mata, kansa breast cancer shine sarɗanin sadai, ko kuma ka ce uterus cancer, a sarɗanin rahimi, wato kansar mahaifa da kansar mama.
Mm. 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 Mm.
In aka zo jikin 'ya'ya mata sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna ilaihi raji'un. Mm.
Wato abin mamaki, abin tausayi, ina kwantarwa da 'ya'ya mata hankali.
Mm.
Duk lokacin da aka ce an samu alamun yanayi a cikin jikin ƙirjin 'ya'ya mata, misali su ji ɓangaren kafaɗarsu tana zafi ko tana ɗaurewa, ko suna jin ana tsikarinsu, ko kuma a'a su samu wani ɗan ƙululu a gefen mamansu, ko su samu ƙululu a cikin mamansu, to sai hankalinsu ya tashi.
Mm. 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 Mm.
Wanda kuma zai iya yiwuwa kansar ne, zai iya yiwuwa ba kansar ba ne.
Ba ita ba. Mm.
Akwai abin da bature yake kira wato ainihin lymphantitis, akwai mastitis, akwai mamilitis. Wa'annan in aka ce lymph, aka ce mass, aka ce mamilitis halittu ne da Allah ya ajiye a cikin mama.
Mm.
Su waɗannan halittun su suke samar da ruwan nono. To idan aka samu gobara a kansu, su ne haiwanin sadai, to suna iya haifar da maruru a cikin mai ko kaluluwa a cikin mama.
Mm. Mm. Mm.
Wannan ba kansa ba ne.
Okay, na'am.
Haka kuma shi lymphatic system shi ma sinadari ne da ike iya haifar da kaluluwa.
Mm. Mm. Mm.
Mamilitis shi ma sinadari ne da ike iya haifar da kaluluwa. Dukkaninsu gurɓata ce ta yanayi, ko kuma a ce wani damejin ruwa ya shiga, ko kuma a ce a'a jiya shekaran jiya, watanni da suka gabata kin yaye, da kika yaye yaro ragowar ruwan nonon bai fita ba, zai iya daskarewa a samu dakashi irin busasshen nono, shi ma zai iya razanar da mace cewa kamar ciwon kansa ne.
Mm. Mm. Mm, ƙwarai. Mm. Mm. Mm.
To ɗimuwar da mata suke samu a cikin zuciyarsu to shine mummunar illa fiye da wannan raɗaɗi da zugin da suke samu a jikin nonansu.
Mm.
Don wata rana ba kansa ba ne, sai an bi a hankali an samu ƙwararrun likitoci Waɗanda suka san cancerologist, masana ilimin kansa, domin akwai ilimi na musamman, ilmul amararu sultan.
Mm. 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 Mm.
An fahimta ko? To waɗanda suka san wannan ilimin, da kin yi musu bayani a yanayinki da shekarunki, za su iya ganewa, ko da ba a yi ɗauki wato part na gurin ko jini na gurin an je an auna ba, za su iya ganewa.
Mm. Mm. An auna ba. Mm.
Kawai in kumburi za su dinga cewa ringa sa hannunki kina ɗan juya shi, wani lokacin kina murza shi, sai ki neme shi ki rasa.
Mm. Ki rasa. Mm. Na'am.
To wannan kenan malam. Ita kansar mama, ita kansar mahaifa, to kusan wato ita tafi kiɗima jikin ɗan adam, musamman ya mace.
Mm. Mm. Mm.
Kansar mahaifa, kansar mahaifa ba inda ba ta kamawa.
Na'am. Mhm.
A samu fallopian cancer, a samu ovarian cancer, a samu uterus cancer, a samu cervical erosion cancer, wato wuyan mahaifa dukkaninsa gabaki.
Mm. Mm. Mm.
Yanzu kamar misalin kamar su mata, wallahi malam, mafi yawa abin da ya fi ba wa mata ciwon kansa, kaga hayakin nan na risho, hayakin nan na ice, ka fahimta ko, hayakin nan na gas, to malam yana illata mata fiye da tunani.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Itace. Mm. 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 Wato dakta, kamar kana son ka ce a lokacin girki a dinga kula, in ba dole ba ne bai kamata a tsaya jikin wuta ba.
A lokacin girki a dinga kula. In ba dole ba ne, in za ki shiga, tambayi abin da in kika ci ko kika sha za ki shiga ki ta girkin ki lafiya.
Mm. Mm. To, ka ce akwai rigakafi kenan dakta.
Allah ya ba mu akwai rigakafi.
To in Allah ya yarda wannan fa'ida za mu ji ta kafin mu wannan.
Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu.
Na'am, kusan asbab din asbab ne na dole da ake rayuwa da su, dalilan da suke kawo.
To yawwa, to aka ce kansar mahaifa wato yana farawa daga ciwon mara ko ciwon ciki, ɗaurewar ciki ko zafin ciki, an fahimta ko, ko rashin sukuni a cikin ciki, ko har tasowar irin amai da makamantansu ko kumburi.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mm.
To daga nan za a iya samun wato yanayin fitar wani yanayin ruwa idan ya zama misalin wato brown black, kamar a ce ruwan ƙasa ne, amma tana jin ciwo da kumburi wanda zai iya sanya jikinta mummunan zafi da yawan gumi, an fahimta ko, amma ciwon ya fi ga mararta, ga cikinta, ɓangaren dama ko tsakiya.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
To daga nan za a fara hattara akan cewa to ana tunanin an samu wani haɗari, ko dai kumewa ko toshewa ko bushewa, an fahimta ko, na wani maiko ko na wani jini, ko kuma a'a a ce an samu wasu ɗan sinadarai sun haɗu, an fahimta ko.
Mm. Mm. Mm.
To ta nan in aka samu wannan, to za a iya samun mummunan kumburin da za a iya ganowa kansa ne.
Na'am.
Amma hakikanin yadda za a iya tabbatarwa kansa ne, mafi yawa in ba bincike aka yi a fari ba, to har sai kansar ta ci, ruwa ya fara fita mai wari, mai ƙarni, mai ɗoyi, wanda shi kuma dalilansa tsayawar jinin al'ada na hana mahaifa numfashi.
Mm. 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 Mm.
To rashin numfashin mahaifa to na iya kawo gurɓatar dukkan wasu sinadarai na kariya a jiki, ciki har da irin su sexual hormones, su ne alhormonati tanasuliya, hanyoyin da suke kyankyasar da ƙwayayen halitta, da hanyoyin da suke inganta rayuwar jariri, da hanyoyin da suke inganta matucin mata a zamantakewar aure.
Mm. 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 Mm.
To da an samu daskarewar jini, kamar a ce ma rashin su kansu mata akwai marasa tsafta wanda a al'ada ma da ake yi, ai ita ƙazanta ce, cuta ce.
Mm. Mm. Mm.
To zaunewarta a cikin jiki sai ya ga mace tana al'ada amma al'ada ta tsaya, ba ta tsaya ta mai da hankali ba, ko shaye-shayen wasu magunguna da za a ce al'adar ta rikice.
Mm. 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 Mm.
Rikice wannan al'adar ba ƙaramin masifa ba ne a gurin ya'ya mata.
Subhanallah.
Don haka zaman wannan jini dama Allah ya kirawo shi ƙazanta ne kuma cuta ne.
Na'am. Mm. Mm.
To zai iya haifar da gobara a cikin mahaifa, kuma zai iya haifar da damage na cell, wato ainihin uterus cells, shi cells ɗin mahaifa.
Mm. Mm.
Kuma haka za a iya samun damage na tissue, ainihin wato da ake kira uterus tissue, shi wannan shimfiɗar tantanin da ita wannan mahaifar take rayuwa da shi, da ya canja, ya kumbura, ya samar da ƙuraje, an samu a ainihin maruru a ciki, ko a ce wani tumo, ko a ce wani enlargement, wani tsuran nama ya fito.
Na'am. Mm. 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 Mm.
To ta haka za ka ga an samu yoyo na mahaifa. Daga nan sai dai a ce a cire mahaifar.
To maimakon cire wannan mahaifa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, akwai magani da za a iya haska wa iyaye mata wanda za su yi amfani da shi, wanda wannan addinin namu ingantacce tsararre ya taimaki duniya da su.
Mm. Inna ilaihi raji'un. Amfani da shi. Mm. Mm.
Ba a ce iya musulmin ba, don shi musulunci wato talla yake yi ya amayar da abin, kowa ma ya ɗauka ya je ya amfani da shi, don ai kira yake yi a zo a shige shi.
Mm. Mm. Ya ɗauka. Allah ya saka alheri. Mm. A shige shi, gaskiya ne.
To in ka dunkule shi a iya waɗanda suka shige shi, to ya kuma wanda ake buƙatar su shigo?
Mm. Gaskiya ne.
Don haka shi musulunci kira yake ko da yaushe.
Na'am. To dakta, za mu shiga fagen ba da magunguna da fa'idodi, amma za mu buɗe wa masu kallo layi. Lambar wayan mu da za ku same mu a cikin shirin ita ce 09028888835. Ga wanda za su kira daga ƙasashen waje kuma sai su sa 00234 kamar yadda kuke gani a akwatin talabijin, 9028888835. Sai mun ji daga gare ku. Kar ku manta da sharaɗin shirin namu na yau ya zamanto tambayar da za a yi akan abin da ya shafi wannan cuta ce ta kansa. Bari mu amsa wayar farko kai tsaye da take shigowa. Assalamu alaikum, barka da zuwa shirin Ku Bani Shawara.
Wa alaikum assalam, malam.
To bismillah.
Malam, tambaya na a nan shine akan kansa.
Na'am.
Na'am.
To, kansan ne na wanda ya fito a nono.
Na'am.
To, da ya fito a nono ɗin wajen kusan 8 years, amma ni gaskiya ban taɓa zuwa asibiti ba, don na je za a yi operation sai na ƙi, na dawo gida.
Allah sarki, Allah sarki,
Shekara 8?
Shekara 8
Allah
Na'am.
yanzu.
sarki, Allah sarki.
To, yanzu haka ya bar ɗaya side ɗin nono, ya kama ɗaya nonon.
Wayyo,
Daga ɗaya nonon kuma ya sauka ƙasan ciki na.
wayyo, wayyo Allah,
Daga ƙasan cikin kuma ya ɗan koma sama, yanzu kuma ya fara fitowa a saman cinya haka.
wayyo, wayyo, la hawla wala quwwata illa billah.
Subhanallah. Na'am.
Eh, to shine nake shi ɗin ma kansa ɗin ne ko kuma dai kawai wani ciwo ne, ina tambaya.
To za ki ji ƙarin bayani a wajen likita, amma kamar bayananki sun nuna cewa alamun da kika ji a ɗayan wanda kuma kika ji tsoron a yanke shi kika ji a ɗayan kuma shine ya dinga saukowa har ƙasa, ko Malama Fatima?
Eh, eh, shi shi ne ya fito, amma ba wai har ya kai wancan kuma girma ba, amma
To insha Allah za ki ji, za ki.
Allah,
kuma sai feso min a ciki na kaman kuraje haka, kamar rashes, kamar lagwada haka. Haka.
To yayi, to za ki ji shawarwarin da shi dakta zai bayar a cikin wannan shiri na Ku Bani
Allah sarki.
Na gode da Allah, kuma ina so a taimaka min da lambar malam da ina so in yi magana da shi.
Shawara. To in Allah ya yarda, in Allah ya yarda ƙarshen shirin za mu faɗi lambobi na shi asibitin dakta da za a kira domin neman shawarwari akan lafiya insha Allah.
Masha Allah, ku tashi lafiya, na gode.
To mun gode, mu ma mun gode sosai, mu ma mun gode sosai.
Masha subhanallah.
Dakta, kafin mu yi nisa dai, Fatima Muhammad, ka ji irin bayanin ta, sannan wa'inda shawarwari za a bata. Wannan ya sa muka jinkirta batun magunguna ko fa'ida sai daga ƙarshe, sai ya zamanto a yanayin tambayar su su ne yanayin magunguna da za a bayar.
To kafin na shiga bayanin shi abin da ya kamata ta yi, wajibi ne maganar zama a gida ga wanda yake da alamu na ciwon kansa bai kamata ba.
Mm. Mm.
Don Allah subhanahu wa ta'ala ya ilimtar da mu da yake cewa bismillahir rahmanir rahim, fasalu ahlaz zikir in kuntum la ta'lamun.
Mm. Na'am.
Ka zauna kawai a gida baka tambayi ma'abota ilimi ba, haka kawai ka ce ka haƙura,
Na'am. Mm.
Hello, salamu alaikum.
Mm.
to wannan ba ƙaramin illa ba ne.
Na'am, to dakta muna samun waya.
Don haka
Na'am.
Salamu alaikum.
wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, Malam.
Barkan ku da aiki. Na'am, ya aiki.
Yawa bar, alhamdulillah. Bismillah, akwai tambaya ko neman shawara?
Eh, to ni gaskiya ina jin daɗin shirye-shiryen da kuke yi ne.
Na mun gode sosai.
Na'am.
Mun gode sosai.
Ina jin daɗin shirye-shiryen da kuke yi ne gaskiya. Ba wani shawarar da nake buƙata, amma dai ina jin daɗin maganganun da yake yi ban da abin da zan tambaya, amma kawai na.
To mun gode, mun gode sosai.
Allah ya saka da alheri.
Ana iya barin layi wasu shigo saboda sharaɗin da muka sa yau a shirin ya zamanto mutum zai yi magana ne akan abin da muke tattaunawa. Fatan alheri kuma ba sai ta waya ba.
Hello, salamu alaikum.
Ina ganin za a iya aje mana za a iya katse mana wayan Malam Lawan, idan an samu mai bukatan shawara sai a shigo mana da shi.
Hello.
Dakta, kamar kana jan hankali na gama gari cewa duk lokacin da mutum ya samu irin wannan larura to ba komawa zai Mm.
Yawwa. Kuma yake zargi a kan kansa, to wajibi ne ya tafi wajen ƙwararrun masu ilimi su ba shi shawara, walau ɓarayin dama walau ɓarayin hagu.
Mm.
Ina nufin Wato mahangar addinin Musulunci, ƙwararru a likitancin gangar jiki ko kuma ɓangaren likitocin zamani wanda aka tabbatar da cewa ƙwararru ne a ilimin kansa.
Mm. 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 Mm.
Kuma da ya fito an ce kansa ɗin ne, don haka tara hankali.
Na'am. Mm.
Allah Subhanahu wa ta'ala dama ya ƙaddara zai jarrabi ɗan adam da abin da zai iya girgiza gangar jikinsa da sauran wasu abubuwa na rayuwarsa da makamantansu.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Da haka sai shiga addu'a, ya sanya wa zuciyarsa nutsuwa don zuciyarsa ta dinga raba ɗan abincin da yake ci a cikin jikinsa, don ita kanta gabar da wannan abincin za ta iya samun ingancin lafiya.
Na'am. Da ke ci. Na'am. Mm.
Wala Allah a iya miya kawai da kayan marmari kaɗai in mutum zai sha cikin kwanciyar hankali, sai kaga an samu ƙonewar ta ma.
Mm. Mm. Na to Dakta, za mu dawo, amma bari mu zo mu ji wayan Malam Musa insha Allah, shi ma daga tarayyar Najeriya.
Wannan wani abu ne na.
Assalamu alaikum, barka da shigowa wannan shiri.
Assalamu alaikum salam, barka da warhaka.
Barkanmu dai.
Yau barka da Malam Musa.
Ya aiki, ya jama'a.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yawa, ina da tambaya ne akan abin da ya shafi ciwo na infection.
Na'am.
Mm.
Saboda so da yawa zaka ga mutane suna ta fama akan infection, yakan hana haihuwa, kuma za ga wasu za ga mutum yana fitsari da zafi, ko kuma wani zuwa kawai zaka ji yana jin zafi a cikin kwarkwaron azzakarin shi. Haka mace ita ma za ga ana ta samun matsaloli na ba haihuwa dai, a ce matsala na infection.
Na'am.
To shine nake son samu ƙarin bayani akan magunguna da mutane kamata su bi domin a samu waraka akan wannan cuta insha Allah.
To in baka ji ba kar ka ga laifin mu, kusan topic din da muka ɗauko topic ne akan kansa, so galiban za mu fi mai da hankali akan tambayoyin da suka alaka da kansa.
Ba damuwa.
In an samu lokaci insha Allah za ka ji shawarwari.
Za
To,
In
a ba shi
na gode,
an samu lokaci
insha Allah.
na gode.
za ka ji shawarwari Malam Musa. Aha, muna godiya sosai. To Dakta, kusan sai mu dawo ga wannan mata bayan jin wa'annan shawarwari. Kusan ina ganin kamar ma ai an bata mafita shine ta nemi ƙwararru ko a ɓangaren magunguna na addinin Musulunci ko magani na bature, ya zamanto dai wanda za ta nema ya ƙware, yana da kuma ido akan bincike akan cuta da ba da magani. Ina ganin kusan ita a nan shawarar da ya kamata ta samu ta fito ko Dakta?
Gaskiya ne.
To Dakta, sai mu koma kafin wannan baiwar Allah wayar ta gama shigowa, mu koma kan wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Sannu malam, barka da aiki.
Yawa, barka dai, bismillah.
Da Allah malam, ina da tambaya ne.
Na'am.
Na'am, maman Halima ko?
Game da eh game da maganan kansa ne da na ji ana taɗi a kai.
Na'am, bismillah.
To ni ina da miji,
Na'am.
Na'am.
kuma ya kasance dai haka yana dai da rashin lafiya kamar na dajin dai, har ya kama mai dajin haƙori na baki.
Na'am.
Mm.
To kuma sai ya fara fitar mai da kamar danya a gaban azzakarinsa haka.
Allah sarki.
Na'am.
To shine da Allah nake so in ji malam, dan na ji kamar yana bayani kan cewan daji na maza akwai wanda yake kama kamar al'auran shi ya dinga fita kamar nan aka yanke. To ya fita ɗaya haka har ya kai guda biyu yanzu haka kamar danya a gaban shi. Shine nake so dan Allah malam ya mana ƙarin bayani. Sai tambaya na na biyu.
Na'am.
Ni ɗin ma ina ɗauke da daji a jikina malam, to kuma amma ni nawa a kunne ne. Daga hujin kunne sai ya harba sai ya min ƴaƴa haka har suna zube. Sai na je asibiti sai aka yanke min, suka ce wai keloid ne.
Subhanallah. Mm.
To da aka yanke min kuma har yanzu kunnen haka yana zafi, ba dama in sa ɗan kunne, in na sa sai ya dinga yin ƙaiƙayi, kuma yana kamar sake haihuwan wani, yana so ya sake girmama. Shine dan Allah nake so malam ya mana ƙarin bayani. Ya za mu yi?
Mm.
Kuma mu ma muna da buƙatar lambar malam dan Allah saboda mu kira shi mu ji inda za mu samu mafita.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. To ba matsala. Lokacin da aka samu matsalar hudun kunne ne da aka je asibiti an yanke wajen ne ko kuma?
Eh, da na sa matsalar ne haka sai na je asibiti sai suka ce sai dai a yanke. To da aka yanke sai ya sake fitowa.
Na'am. To za ki ji shawara.
Amma dududu duka bai wuce shekara 3 zuwa 4 ba yanzu.
To za ki ji shawara insha Allah. Za ki ji shawara insha Allah.
To
To na gode, na gode.
Kafin ki tafi, kaman akwai tambayar da za mata.
masha Allah.
Dan dakata maman Halima.
To.
Misali shi irin wannan yanayi da yake fitowa, za ki ga mutum ko ya ji ciwo ko ya yi hujin kunne da makamantansu.
Eh, har asibiti ma suka ce wai Kar in yarda ƙarfe ya dinga taɓa jikina, duk inda ya taɓa haka yayata.
To shi wannan wato genetic inheritance ne, gado ne. Wani shi a cikin jini yake, shi ake kira keloid. Wato keloid shi yawa, to ana iya ɗaukansa, za ki dinga ganinsa a jikin ɗan adam in ya ɗan ji ko ƙurji ya fito masa, ya ƙwarza ne ya fito kamar an yi ɗinki, kamar a ce mutum ya ji ciwo ya yi ɗinki, saman naman ya kumbura ina ƙyalli.
Eh, lallai mahaifinmu yana da shi gaskiya.
To duk mutumin da ike da irin wannan, to ya fa kiyaye, karfa ya dinga taɓa shi. Idan har zai yanke shi, in ya tashi fitowa to zai fito fiye da wanda ya yanke. Shi ciwo ne wanda ike cikin jini, kuma da ya ji an buɗe shi to sai ya fito i dinga girma. Shi malamai da yawa ma suna cewa yawa, eh, masha Allah,
Za ta iya aje waya sai ta ji amsa ko ta talabijin. To za ki iya aje waya, Maman Halima, kusan dakta miki tambayoyin da ya kamata, za ki ji amsa da zai bayar.
daga baya insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin. To duk ina ganin bari mu daina karɓan wayoyin haka, in muka gama ba da amsa wa'annan sai mu sake dawowa. A farkon tambayar ta cewa mijinta ne yake da kansa da ta taba mai da shi.
Haka.
Sai daga baya kuma wani abu kamar dinya yake fito mai a al'aura. A shin wannan alamar kansa ne ko ba kansa ba ne? Idan kansa ce kuma ya zai yi magani?
A gaskiyance za a iya cewa kansa ce, za a iya cewa ba kansa ba ce.
Mm. Mhm.
Dalilin da za mu ce ba kansa ba shine ita kansa ba a tabbatar da haƙiƙaninta sai an je an yi bincike an gano irin nau'inta, don nau'i nau'i ce.
Mm. Mm.
Da an ɗauki wannan fat ɗin, ko an zuƙe shi a sirinji ko an yanke shi, an je lab an bincika an gano ba kansa ba ne, to ba kansa ba ne.
Mm. Mm.
In kuma kansa ne, to kansa ne.
Mm.
Yadda ake gane kansa, wato akwai ƙaiƙayi mummuna.
Mm.
Wani lokacin za a ji gurin ina cikan mutum ka daga ciki kamar ana tsira masa allura.
Mm. Mm.
Wani lokacin za a ga shi wannan guri kuma kamar an ɗora garwashin wuta yana zafi. To irin wannan daga baya in ya kumbura, to shine zai iya zama ciwon kansa.
Kansa.
Amma don wani ɗan ƙanƙanin ƙaiƙayi ko spain da makamantansu, to ba a iya cewa, ko kuma kawai ga ƙurji ya fito maka akan fata.
Mm.
Ita fatan nan da kuke gani tana da sama da nau'in cututtuka 2000 fa, nau'i nau'i, wanda kuma duk ba kansa ba ne.
Mm.
Kansa daban, wasu cututtuka daban.
Sauran cutukan daban.
Don haka kansa a dinga mayyaze ta a wajen masu ilimi.
Mm. Mm.
Abu na biyu, duk lokacin da mutum ya samu wato fitowar wani tsiro a bakinsa, kada ya ɗauki hankalinsa ya tashi ya ce kansa ta fito masa, don ana iya samun wato masu ƙarancin ingancin sinadaran da ake kiransu wasu hormones ne a baki.
Mm.
Yawun nan da kake gani sinadarin ruwa ne da Allah subhanahu wata'ala ya ajiye shi a gurabensa.
Na'am.
To in ya zama ya samu illa ko ya samu gurɓata, to baki zai iya ɗaukan kowane irin ciwo. Wani lokacin ma sai ga haƙori na jini, ko wani lokacin ga haƙori na girgidi, ko wani lokacin za ga cewa jikin turakun haƙorin suna ciwo.
Mm. Mm.
To wannan ba za a iya cewa kai tsaye ciwon kansa ba ne.
Mm. Daji ba ne, na'am.
Yawwa, ciwon daji ma'alum irin waɗancan yanayin da na faɗa na mutum ya ji ana cakarsa ko ya dinga jin ƙarfin zafi, ko kuma guri ɗaya ne zai fito amma ƙarshe sai ya dinga zuba masa zazzaɓi.
Mm. Mm. Mm.
Kuma wani lokacin zazzaɓin ko da ya je ya sha magani ko an yi allura sai ga zazzaɓin ya dawo.
Mm. Mm. Yana tafiya, na'am. Ok, ya dawo.
Wani lokacin ma idan an yi alluran ma sai ya ga jiki ya yi fushi, ya ƙara rikicewa.
Ya ƙara rikicewa.
To duk irin waɗannan ana yin hattara a kansu, wato a dinga neman natural medicine, wato magani na asali wanda zai iya ƙone shi da yardar Allah, amma a gurin masu ilimi.
Mm. Mm. Na'am, dakta, Allah saka da Musulmi. To dakta, tambayar ta biyu take cewa tana da wani abu mai kama da kan jiki, in na fahimta, shine ta yi hudan kunne sai ya zamanto ciwo ya fito a wajen.
Yawwa. Na'am.
Da ta je asibiti sai aka ce to wannan ciwon kamata ya yanke shi. Bayan an yanke ciwon ya ci gaba dududu abin shekara 1 ne zuwa 2, sai kamar tambayoyi kuma ta tabbatar cewa lalle abu ne na gado. Shi wannan abun ya yake kuma ya za a magance shi?
Shi ne na faɗa, shi wannan shi ake kira keloid, shi a cikin jini ne.
Mm. Na'am.
Duk lokacin da jininsa ruwansa ya fito kan fata, to yana kumbura gurin, kuma gurin yana iya zama kamar nama.
Mm. Mm.
Wani lokacin ya fito a fuska ma sai ga ya rufe fuska.
To fa.
Wani lokacin ya fito a ƙirji sai ya gan shi, wani lokacin haka za a gan shi a cikin dabbar dabbar ko ina yana fitowa.
Eh.
To sunansa keloid.
Mm.
Shi ba kansa ba ne, amma yana iya komawa kansa, domin shi kansa idan ya fito ina sa guri wato zafi, da gurin ya kama zafi, in ya fashe sai ga yana ruwa, sai ya haɗu.
Na'am. Mm. Mm.
Da can wani cuta ce ta ainihin gado, nan kuma ta zama cutar kansa. To ina shiga kansa, yana shiga sai ga ruwan ɗiwa, ruwan ƙurji ina fitowa mai wari, mai ɗoyi.
Mm, na fito.
To shi yadda ake yi masa, wato ana iya illata shi ko a kashe shi
Mm. Mm. Ta ciki kenan ko kuma?
da a'a, da sinadari mai ɗauke da guba.
Mm. Okay.
Wato ku iya kiyayewa, duk sinadarin da doka ta hana a sha shi, in aka sha zai iya cutar da ɗan adam, zai iya kashe mutum.
Mm. Mm. Mm.
To irin waɗannan kumburin da za ka jajjaga wannan ganyen ka shafa, to kuma zai zo ya kashe wannan ainihin wato kumburin.
Mm. Allah mai iko.
Wani iri ne? Yanzu misali sai ka zo ka ce to wani abu ne wanda bai kamata a sha shi ba kai tsaye? Akwai abin da ake kira zakami datura.
Mm. Ko haukata yaro da wani yara.
Yawa, haukata, yawa, haukata yaro.
Mm. Na'am. Mm.
To wannan zakamin hudarsa ta fi komai illa, fara ce kar za ka ganta kamar abin kirki, ta fi ganin yan shegantaka, don daga cikinta ake iya samun seed ɗinsa, 'ya'yansa, kuma 'ya'yan shi kuma kusan ya ma fi haukatarwa kai tsaye, amma duk sinadarin da 'ya'yan za su ɗauka suna cikin hudar.
Au ta ma fi ganyen da su. Mm. Mm.
To da za ka ɗauki wannan hudar ka jajjaga ta, ka shafa ta a kumburi
Mm. Mm.
externally na waje, in ka shafa sai ka wanke hannunka, to insha Allahu za ka ga abin mamaki wajen mutuwar wannan mummunan kumburin.
Mm. Mm.
Kaga kenan in ka ci ya zama ajalinka ko i taɓa kwakwalwarka.
Na'am. Ƙwaƙwalwa. Mm, sai hauka. Mm.
Yanzu gashi ka ɗora shi akan bakon kumburi kuma ya motsar da shi. To irin su waɗannan suna da yawa, ba ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, ba uku ba ne.
Mm. Mm.
Da haka a dokar likitanci irin namu ba ma buƙatar a fito da shi. Kamar tinya, in ka duba tinya ɗin nan ita kanta, in ka ɗauko ta, duk inda wani kumburi ike ko ciwon fata, in za ka jajjage ta ka dinga shafawa, to duk matsalar fata, ko da daji ne akan fata, a ce ainihin wato skin cancer, to ina tabbatar maka in dai za a dinga shafawa zai ƙone shi.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Amma aiki da ita ka iya, ka san yadda za ka yi.
To fa nan kan ya kamata mutum ya kuma masana kashi nawa ake so ya samu cikin 100.
Ya kamata mutum ya yi hattara. Sannan idan za ka zo ka yi, kai har ma kana da ilimin da za ka sa safa a hannunka, wadda in ka yi za ka cire safar ka zo ka sarrafa i zama kawai maganin shafawa ne.
Mm. Mm.
Sannan in ka zo ka ba mutum maganin shafa wannan ne, a zai ajiye shi a gurin da zai zama yara ba za su zo su lakata su ɗanɗana su sha ba.
Mm.
Kaga kenan shi isa dokar maganin bature da dokar maganin gargajiya zai zama ba ɗaya ba ce, don waccan doka ce wadda ƙa'ida duk abin da ike guba ne, to kusan abu ne wanda aka ƙididdige wato lissafin abin da koda cikin jiki ya shiga da wannan lissafin zai yi amfani, ba zai cutar ba.
Mm. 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 Ya shiga baze. Mm. Mm.
Ka fahimta ko? To ƙarfin kai na ilimin likitancin gargajiya ya zo da irin wannan awon, amma kowa ne yake da irin wannan awon?
Na fahimta da kyau. Mm. Mm.
Neman kuɗi da neman fa'ida da neman na iya da neman na ga ana samu, nima bari in faɗa kasuwancin.
Mm.
Ka ɗauko gwaska, shi ma shi kansa wannan icen gwaska ɗin haka yake.
Kyau. Mm.
Ka ɗauko wani sashi a jikin kaɗanya, akwai inda in aka ciro shi ka ba wa mutum sai ka kashe shi ma.
Mm. Mm.
To irin waɗannan tsirran suna nan ma suna da amfani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mm.
Babu wani abin da Allah ya yi shi bai da amfani. Ta ina?
Mm.
Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan.
Tabbas. Mm. خلق السماوات والأرض ما خلقت هذا باطلا.
Ga abin da zai kashe mutum amma yana da amfani ga mutum din. To yaya za ka yi ka iya bawa mutum din ya amfani da shi?
Mm. Sai da ilimi sai a ce wannan saiwar ita take kisa kaza kuma shi yake maganin kaza.
Sai da ilimi. Wannan yawa. To kuma ita kanta mai kisar akwai abin da in aka ɗora mata bata isa ta yi kisan ba.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah subhanahu wata'ala ya bawa masanan, wanda ina tabbatar maka akwai Program ɗin da ne na watsa shiru da na ɗaga wani ice, wani ganye, na ce haza ayatun min ayatillah.
Mm. Mm. Mm.
Wannan fa aya ce daga cikin ayar Ubangiji. Da za ka samu ɗan tsiron ka ci shi, ka sha abin da zai kashe mutum, irin su shinkafa bera, irin su waye, wallahi azimu ka ci abinci ba abin da zai maka. Ko tinyar ka ci bayan ka sha wannan ganyen, wallahi ba abin da zai maka.
Mm.
Kenan ashe akwai abin da za ka iya ɗora shi a cikin magani wanda ko da yaron zai zo ya ci ya ta banza.
Allahu akbar. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Kaga ka ɗauko mai cutarwar, mai gubar, saboda amfanin ƙone ciwon daji.
Mm.
Ka zo kuma ka zuba wanda kuma in an sha shi ba zai kashe ba. Kaga ka haɗa, ka kawo wato ainihin wato abin da zai zama wato maganin, kuma maganin shi na ci icen yana nan.
Mm. Mm. Na'am.
Ka fahimta? Shi maganin na icen yana nan, bai ƙone shi ba.
Ina fahimta. Mm. Yana nan. Mm. Mm.
In ka zuba shi da sikelinsa ya yi amfani, kuma da za ka ci shi kuma ba zai cutar da kai ba, kuma da za a ci shi zalla sai ya kashe mutum.
Mm.
Za a ci tinya ne a zauna lafiya?
Na'am Dakta. Ina fa Allah.
Amma in aka shafa ta a kumburi kai tsaye, to kumburin kuma ina mutuwa.
Na'am. Mm.
Kenan ba ta kashe mutum ba, amma ta kashe cutar da take jikin mutum.
Mm. Mutum gaskiya ne. To Dakta, lokaci ya kare, ana nuna mana abin da rage bai wuce minti 1 ba. Mai infection sai ya haƙuri, sai dai abin da za mu rufe da shi shine kamar yadda ka ji dai masu kallo sun buƙaci lamba da za su sami shi asibitin Dakta.
To daga ƙarshe, daga ƙarshe abin da zan bayar ta goma shi a nan, citta da gero.
Na'am, kafin. Mm. Mm.
Geron nan mu dinga niƙa gero da citta ana sha, wallahi shi kaɗai ƙone duk wani mummunan sel yake a cikin jiki.
Mm. Mm.
Geron nan fa da ake kunu da shi da ko kunu ko koko ko waye, in dai aka haɗa shi ba a cire dusassa ba, a samu citta a ciki a niƙe a dinga sha.
Kunu za a yi da shi. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Kuma ina mai da kan hankali wajen masu maganin ciwon kansa su shiga bincike wajen 'ya'yan kayan marmari.
Mm. Na'am.
Misali a ce gwanda, 'ya'yan gwanda, an fahimta ko kankana, 'ya'yan kankana, irinsu irinsu wannan lemo, 'ya'yan lemo, dukkaninsu wannan wato fata-fata suke da ƙwayar cutar kansa a cikin jikin ɗan adam.
Mm. ‘Ya'yan lemu. Dakta, na'am Dakta.
Alimahu man alima wa jahilahu man jahila.
Mm. Wajahilahu man jahil. Na'am, to Dakta, dangane da lamba da masu kallo suke tambaya, wace lamba ce za a ba su da in sun kira za su haɗu da shi ita cibiyar?
To a yi haƙuri da mu dai, ko da an neme mu an rasa, muna daɗa ba wa mutane haƙuri.
Na'am. Eh. Mm.
Za ka iya neman mu a
Mm.
08023110225, wato 080 2311 0225 ko kuma 080 3376 5825, wato ina nufin 080 3376 5825.
Na'am. Mm. 2 Mm. 0 2 2 5. Na'am. Mm. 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 2 5.
Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakta, Allah ya sa wannan ƙoƙari da aka yi a mizanin lada. Yawa masu kallo, Allah ya kara mana lafiya kuma ya ba mu ikon yin aiki da lafiya da kuma lokacin da ya ba mu.
Amin.
A madadin abokanan aiki, ko in ce da farko a madadin shi Dr. Salih Nur, shugaban cibiyar Salih Nur da take ba da magunguna irin na addinin musulunci, wadda take da headquarter a nan birnin Kano a unguwar Sani Mai Nage, babban ko in ce sabon titin Mandawari a nan birnin Kano, da ma sauran sassa da ake ƙoƙarin mata wajaje daban-daban insha Allahu. A madadin shi Dr. Salih Nur da ke sa, sai kuma Abdullahi Umar da kuma Muhammad Sunusi da suke ɗaukan hoto, Ammar Muhammad Suleiman da ke jagorantar shirin, Rabiu Ibrahim Yusuf da ke kula da ɗakin watsa shirye-shirye, da ma masu sada mu da ku ta kafafen sada zumunta na zamani. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji su nake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata. Ni